Duniya kaf, don mu ma mun dan taba, ba masarautar da ake koyi da shi kamar masarautar Kano. Takunka, suturanka, duk wani abin da za ka yi, in dai masarauta ne, in dai Malam Bahaushe, ban san ma wani kabilu ba, amma in dai Malam Bahaushe ne, dole da masarautar Kano za ka yi kwaikwayo. Saboda shi wannan abin da ke faruwa ka gan ya taba mu, ya sa mu kuka. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Sunana Alhaji Armiyawu Sulaiman Shehu, hakimin sarkin zangon Bibila kuma sarkin Dandawan Ablekuma Central. A Ghana na fito, ina cikin birnin Ghana, Ankara. Alhamdulillah, alhamdulillah, gaskiya ka tabo min inda nake so. Alherin Allah ya gaida Malam Bahaushe. Malam Bahaushe ya taka rawan gani sosai. Don muna tuna a nan Afirka masarauta uku muke gadara da su, muke ganin sun cika. Masarautar Kano na South Africa, sai masarautar Ghana. To cikin ikon Allah, duk inda Malam Bahaushe yake nan yau a kasan duniya ma kaf zan ce, don mun yi yawo kadan, su Faransa, su Germany, ba inda ba leka ba. Ba wani masarauta da ake koyi kamar masarautar Kano. Musamman a lokacin da shi Sarkin Sanusi ya hau wancan hawan shi, wanka da taku da abubuwa, duk masarautayya da shi ake koyi. Alhamdulillah, farko sai in ce abin da ya fi burge ni da sarautan Kano shine misali farko wajen yadda ake tallafa ma talakawa da kuma abubuwa dai yanayi. A duk inda masarautar Kano ta kai ziyara, sai ta yi ƙoƙari ta tallafa ma talakawan wannan garin. Mun gani ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, har Ghana. In dai sarkin Kano ya sa kafa ya zo, insha Allahu ana samun amfani. Shine abin da ke burge ni da masarautar Kano wajen tallafa ma talakawa. Tabbas gaskiya alheri Allah ya saka da alheri, kana tabo min inda nake so sosai. Don ina tuna yau kaman cikin wata 2 kenan da na yi wannan nasiya. Ghana a sauran watanni kamar 4 ko 5 za mu yi zabe. Abinda da ba da shawara kai, su yi ƙoƙari su bari 'yan siyasa su san gaskiya ne za a ba su kuriya, amma in sun zo mulki, duk wani abin da ya danganci court, lamari na court ko police station ko wurare aka a mai da shi gidan sarki. Sarki na da dama ya je kotu ya karbo magana ya zo ya gyara. Sarki na da dama ya je police station ya karbo magana ya zo gida ya gyara. In dai kai Malam Bahaushe ne, kana yaren Hausa, baka isa ka fidda magana gidan sarki ka je da shi kotu ko police station a je a cima magana ba. To ina jin in an iya an yi irin waɗannan, to shi ke ɗaukaka masarauta. To ina jin rashin wanga abubuwan shi ne ya kawo lamarin sarautarmu ya yi rauni. Matsala ya tashi, ya gwammace mai ya ɗauki maganar shi ya je ya ba Kirista, misali police station ko court, tunda ba da mu kaman Ghana zan yi magana, ba mu shari'a da Alkur'ani, da shari'an dokan kasa ake aiki da shi. To amma in gwamnati ya zo ne, in wani ya zo neman kuriya har kuka aje mai wanga magana, in Allah ya sa sun samu suka doki wannan ƙarfi suka ba masarautayya, to ina jin gaskiya masarauta za ta yi kima sosai. Eh to mai sauƙi ne. Misali ina magana ne saboda Ghana na sani kuma al'adun Ghana na sani. Sauran kamar watanni 4 mu yi zabe. Abin da ya kamata shugabannin musulmai da sarakuna mu haɗa kai, mu zamna da masu neman takara, a je official, ban san yadda zan Ambaci official cikin yaren Hausa ba, kaman yarjejeniya kan takarda na musamman. In ka zo, muna son wannan ikon nan da ake iya a fita da magana masarauta a je da shi, ko gado ana iya a fita da shi masarauta, a je a ba 'yan sanda, a je da shi kotu. Wannan abin ana so a kansirin shi. To ina ganin cikin ikon Allah in an samu an yi wannan yarjejeniya kan takarda, har gwamnatin da ke neman takara ya zo ya sa hannu, na biyun ma ya zo ya sa hannu, to ina jin insha Allah za mu samu abin da muke so. Tarban bako, abin da ya fi burge ni da mutanen Najeriya kenan, musamman garin nan da nake ciki Kano, yanda ake karrama bako. An san ka ba a san ka ba, ana baka hakkinka na bakonci. Gaskiya wannan abin yana burge ni sosai. Al'adan Malam Bahaushe. Na san masu saurare za su ce gaskiya al'adan Malam Bahaushe na burge ni sosai. To, kaga Malam Bahaushe na da al'ada guda. Ya san ka, bai san ka ba, ya iya zamna da kai tsawon lokacin da za ku rabu. Wannan hali ne na Malam Bahaushe, wannan al'adan yana nan. Ya san ka, bai san ka ba, har dai in ka mai sallama. Saboda shi ya sa yau mu Ghana, in ka zo Sarkin Zango Ankara kaf, za ka zo akwai inda aka yanke unguwan guragai ne waɗanda kafa ke ciwo. Akwai kuma wata ɓangare da aka ɗauke, za ka je ka samu ana ce ma unguwan unguwan makafai. Akwai unguwan bebaye kamar waɗanda ba su magana. Akwai unguwa, kowane bako in ya zo da unguwan da aka ware mai ya zauna. To wannan Malam Bahaushe ke da irin wanga kabila, ke wannan al'ada kawai. Tabbas talakawa, in an kula da talakawa, to ina jin duk wani hayaniya, wani albazaranci da wani kidnapping da wani abubuwa, in dai an kula da talakawa, to wannan abin duk ina jin an samu mafitan shi. To da na so in ci gaba da magana da na ɗauko, saboda abin da ya sa nake cewa su tallafa ma talakawa, duk wani mutane da zaka ga ba an ce ba sa ji, 'yan daba ko 'yan kidnapping ko, da ka same su 'ya'yan talakawa ne. Duk ba ka samun dan mai kuɗi da ke wannan abin. Duk waɗannan da zaka samu duka 'ya'yan talakawa ne. To idan Allah ya sa masarauta, sarakuna an kula da talakawa, kowa ya an dai kokari an kula da, ina ji wannan abin an samu mafitan shi. Ina jin cikon wancan maganan da nake nan. Sai tambayan da ka yi, rashin haɗin kan sarakuna ne wannan. Rashin kan haɗin sarakuna ne. To amma in sarakuna sun dunka kansu, wa atasmu bihamdillahi jami'an wala tafarraqu. In sarakuna suka samu suka haɗa kai, to gwamnati yayi kadan. Gwamna bai samun ƙarfi. Don in sarakuna, gwamna zai yi wani abin da bai kamata ba, sarakuna suka ce a'a, ga inda muke son abi, dole an bi. Don shi masarauta yana zama ne dindindin. Amma shekara 4 kai ka zo ka yi ka wuce, shekara 4 ka zo ka yi ka wuce. To shi ina ganin wannan in an samu haɗin kan sarakuna, to ina jin ire-iren waɗannan abubuwan ina jin an samu mafitan shi. To ni abin da na fahimci da na zo nan, in saurayi ya tashi zai yi aure, kawai ya kama daki haka ba komi ciki. Uwa da uba ta an ɓangaren ita macen, su za su zo su ƙawata daki su sa kaya. To ina ganin abin da ke kawo rabuwan aure kenan. Don ni a nan Ghana ni ina jin ko na jin ma na manta ran da wani a ce namiji ya ɗauki hannu da takarda haka, wai zai zana takardan saki ya ba mace. To ina jin ni ban taɓa jin wannan ba, ko in ma na ji shi na manta. To mafita ne ina jin da an ɗauki irin na 'yan Ghana. Saurayi in ka tashi za ka yi aure, tun da kai namiji ne, in ka gina gida ka gyara ciki, in ma hayi ne Ka yi hayi, ka zuba kujeru, ka yi abubuwa dai, ina gani ya taimaka sosai. Tabbas wannan ruwan dare gama gari kenan, ko a Ghana ma muna fama da wannan. Saboda abin da ya sa abin muke samun matsala, mu da sarakuna da gwamnati mun kasa samun fahimta. In sarakuna da gwamnati suka gama kai aka samu daidaituwa, ina jin wannan abin an yi a kau da shi. To amma menene rashin daidaituwan? Yara na shaye-shaye, an zo an kama su, 'yan sanda sun je sun kulle. Basarake dai sa riga da fadawa a je police station, a zai je wajen daraktan da a ai dan dana ne ko dan wani dan wani dan wani, dole an sake shi. To amma da an samu su 'yan sanda, gwamnati da sarakuna an gama kai, in an samu mutum da irin wannan laifi, ba a son a ga wani basarake ko wani cikin fadawa ko wani ya zo kan maganan wannan wanda aka kama. Ka fahimce ni ko? Hausan da sai dai ku yi haƙuri da shi. Amma da fatan ana fahimta masu sauraro. Ya zamanto in mutum ya laifi aka kama shi, ba wani afuwa, ba wani basaraken da zai je. Don basarake ya je, dole an girmama masarautan a sake wannan yaro. To gobe ma ya yi aikata. Ina jin in an samu gwamnati da sarakuna an fahimci an haɗa kai irin wannan, to ina jin an samu mafita nan kuma. Allahu akbar. Ka alheri Allah ya gaida ka. Ai ina jin da na zamana nan ga farkon abin da na fara magana kai shine ma Allah ya saka wa Malam Bahaushe alheri. Duk inda ka yawo duka, duk wani masarauta da ka gani duniya kaf, don mu ma mun dan taba, ba masarautan da ake koyi da shi kamar masarautan Kano. Takunka, suturanka, duk wani abin da za ka yi, in dai masarauta ne, in dai Malam Bahaushe, ban san ma wani kabilu ba, amma in dai Malam Bahaushe ne, dole da masarautan Kano za ka yi kwaikwayo. Saboda shi wannan abin da ke faruwa ka ga ya taba mu, ya sa mu kuka. Eh to yanzu gaskiya ina koyi da Sarki Sanusi, Lamido Sanusi. To lamarin shi gaskiya yana burge ni. Yana daga cikin abin da ya bar ma da aka bi ni da sarauta na karɓi, saboda irin takun shi, alherin shi, wurin magana da abubuwa. Ina ji yana daga cikin abin da ya sa ni ma na yi sha'awa, an bi ni, an bi ni, ce to ba damuwa. Amma takuna ko ina, kwalliya, wanka, komi ina koyi ne da Sarki Sanusi. Eh, mun san juna a Ghana, da ya zo Ghana mu muka tarbe shi. Tabbas haka ne, matsala na ne da talakawa zan ja ma kunne. Saboda duk inda ka ga ana kashe-kashe, ana rigima, ana bubuwa, talakawa ne. Don mai kuɗi ba ka taba ganin dan mai kuɗi kamar yanzu rigiman da aka yi daga nan Kano, ba ka taba samun dan mai kuɗi wai ya zo cikin wannan rigima. To shi ina roƙon yan uwana talakawa zan ce ko yawwa, da Allah zaɓe ya kai, kowa ya kama kanshi. Amma abin da za ka ɗauki ka duba kai ka yi nazari, ka tabbatar da kai abin ga da zan je in yi bai da kyau. Ka duba mai kuɗin unguwanku, ko ya aka yi, kowane unguwa na da mai kuɗi ko wanda dai Allah ya rufa ma asiri. Ka duba abin da za ka je ka yi na mara kyau nan, dan wannan mutumin nan yana wurin. To in ka duba da wannan, kai da kanka ka yi ma kanka wa'azi, sai ka ga ka kiyaye, Allah kuma ya kiyaye ka. Saboda za ka je ka yi ma baban wani ne aiki, kuma ka je ka wahalar da kanka, ka zub da jininka, baban wani ne, in ya zo ma bai san ka ba, daga shi she yaran shi she iyalan shi, ya kare. Saboda shi ina roƙon yan uwana matasa, saboda Allah da Annabi, zaɓe na zuwa, a yi ƙoƙari a kama kai. Duk abin da mutum ya zo ya baku, ku karɓi ku ci, amma kar ku je ku aikata abin da ba daidai ba. Mutum ya don ya zo ya baku kuɗi ya ce ga abin da yake son ku yi, in dai mara kyau ne, ku dai karɓi kuɗin, amma kar ku je ku aikata wannan abin. Ina jin da nasiyan da nake da shi kadan ga matasa kenan. Allah ya saka da alheri. Ni ma na yi murna da samun kaina cikin wannan gida. Alhamdulillah, na gode. Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Wanga Abin da kuka yana daga cikin abin da nake gwada Kano sun iya tarban bako. To ina jin wannan ma kuma kun san maganar da nake haka yake. Gaskiya ne.
Wani alƙawari za ka yi wa Kanawa da za ka
Kanawa sai dai na fi son Kanawa su min alkawari za su ban mata uku, saboda yanda na ga auren Kano yake, dama ina da ɗaya, ina so a kara min uku. To bayan wannan insha Allah ni ma zan yi ma Kanawa alkawalin abin da zan musu.